Ɗan uwa masu girma, mu yau a taƙaice akan bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan annabi mu muka yi sa'a ya zanto shine annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu muna cikin al'ummarsa. Alfarma ce babba, saboda matsayinsa yana da girma. Allah ya zaɓe shi, Allah ya karrama shi, Allah ya ba shi jagorancin annabawa da mursalai ga baki ɗaya, shi ne shugabansu da na farko har da waɗanda suka biyo baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne shugabansu. Malamai sun ce an ma tabbatar da wannan a aikace, domin lokacin da ya Isra'i da Miraji ya je karɓo sallah a sama a Baitul Maqdis, Allah ya tara dukkan annabawa sun sallah a bayansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole duk musulmi mai son imaninsa dole ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka gaskata shi, dole ka bi dokokinsa, duk abin da ya ba da umarni kai dole ka yi, duk abin da ya hana ka hannu. Ba ka yin wani ibada, duk girman ibadan ba ka yi sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi. Idan ka yi dukkan ibadan in ba wanda ya ce a yi ba, Allah zai maida ma ibadanka. Kisa za ka samu ana rigima cewa wannan abun shin yana da kyau ko baya da kyau, waye ce sallah baya da kyau, waye ce zikiri baya da kyau, waye a'a annabi ne ya ce a yi. Ai ga sallan juma'a yanzu za mu yi, kuma duk duniyar musulmai za a yi raka'a biyu za a yi. Idan liman ya ce huɗu zai yi, jama'a suka ce sun yadda, Allah ba zai karɓi wannan sallan ba. Shin ba karatun Qur'ani aka yi ba wannan sallan? Ba ruku'i aka yi ba, ba sujada aka yi ba, ba tasbih aka yi ba, wanne ne baya da kyau a ciki? Kawai idan ba abin manzo sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ta'ala ya jefar maka da kayanka. Saboda a daina rikita hankulan mutane da inganta waɗansu ibadu wanda suna da inganci, amma waye ce? Baka isa ka ce baka yi, kai ɗin wa? Baka isa ba. Shi kadai Allah ya zaba. Ko kiran sallah za a yi sai an ambace shi, idan za a yi kamar sallah sai an ambace shi, a cikin sallan ma na Allah sai an ambace shi. Kai awa. Saka duk wani shehi, duk wani liman, duk wani Ustaz, duk wani malami da zai baka wani umurni ya sa wani amsa, ka jefar da shi. Idan baka ba za ku rigima gobe kiyama. Ka jefar da shi. Ai ruɗan da muke ciki a duniyar musulmai a yau a Najeriya da ko ina, rashin bin manzon Allah shine kawai. Shine kawai. Zaka duk wani ƙungiyar da zaka yi, duk wani tafiyar da zaka yi, kar ma ka sa kanka a cikin wata wahala, ka dai bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka huta. Duk abin da aka ce maka ba nashi ba, ka shiga uku idan kai shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa duk abin da ya umurce ku, ku aikata shi. Duk abin da ya hane ku, ku hannu. Allah ta'ala ce shi mai tsananin hukuma ne, mai tsananin azaba ne. Ai za ka gane tsananin azaba idan da za ka ga wani abu mai rai ya faɗa wuta cikin minti ɗaya, komin girmansa, in dai wutan da gaskiya ne ya mutu. Allah mai tsananin azaba ne, zai jefa mutum a wuta kuma zai mutu ba. Mutumin da aka jefa ba zai mutu ba, sai ya yi shekara 70,000 yana wulgawa bai kai gidansa ba a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ce ni in ji Allah ni mai tsananin hukuma ne. Ya faɗi wannan a ƙarshen ayar da yake ce mana mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana idan baka bi shi ba ka jira wannan azaba. Shi ne ma'ana. Kaga so da ƙauna na Allah ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya bi manzo, ba wanda ya bi Allah ba. Duk wanda ya bi manzon Allah sai Allah ta'ala ce to ka bi ni. Kai ka taɓa ganin irin wannan? A larabci balagan ta wuce inda ke zato. Kamar shugaban ƙasa ya ce ku bi wani, bin wani kawai shi kenan ya bi. Wannan misali ne ɗan adam. Ta'ala Allahu an zalik. Allah ta'ala ce duk wanda ya bi shi, duk wanda ya bi shi an gama, ya riga shiga aljanna. To ya bi Allah. Allah ta'ala ce duk wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya bi Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana tare da annabawa da siddiqai da wanda suka yi shahada da bayin Allah na ƙwarai. Da kake buƙata? Me kake buƙata da zaka dinga bin wani wanda zai halaka ka? Sai Allah ya gama da mu, Allah ya gama da mu, ya ce a kabari za mu ma tambaya. Ai zaka zo kabari ai.
Duk girman ka, duk kuɗin ka, duk malantarka, duk iya abin da kai, wata rana za a saka a kabari. To wallahi za a tambaye ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a tambaye ka kowane sheki ba za a tambaye ka. Shi za a tambaye ka. Ko ba za ka ansa ba muka bi shi ba. Kuma bin sa na gaskiya za a tambaye ka waye Ubangijinka, ka ce Allah. Waye manzanka, ba ka yi ansa in mutum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai masu tambayan ba sojojin Najeriya ba ne ko 'yan sanda. Mala'iku ne. Mala'iku ne. Sai ka ambaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu sa'ida. Sa'an nan a ce menene addinin ka, sai ka ce addinin musulunci, shikenan sai aljanna. Allah ya sa duk za mu ansa. Shi yasa al'umma tana cikin halaka idan ta dinga kyaman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya rantsuwa, Allah baya bi mu bashi rantsuwa. Allah ta'ala ce ya rantse ba mu da imani, inji Allah. Fala wa rabbika la yu'minu, ba tawili, ba kai saka gyara wannan ayan ba. Duk wani karambanin ka bai gyaruwa. Allah ta'ala ce baka da imani, domin mai yana so ya kawo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kafa ma hujja da shi. Fala wa rabbika la yu'minun, na rantse da Ubangijinka ba sa da imani. Hatta yuhakkimuka, sai sun maida ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne abun hukuncin su a ko'ina, a kasuwa, a gida, a office, a masallaci, a ko'ina shi za a ɗauko, shi za a ce ga abin da yi. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sa'annan a wannan hukuncin sharadin Allah ya karɓe kana da imani, kar ka ji wani kunci, kar ka ce ai wannan ba wayewa a ciki, ai wannan an daɗe ana yin sa, ai wannan al'adar Larabawa ne, ai wannan ba za a ma dariya. Allah ta'ala ce bayan ka yadda kar ka ji sosuwa a ranka cewa wannan wani abu, idan kai sosuwa ma ba a so ka tafi da kafircin ka. Sosuwa in ka ji, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraj, ba sa jin kunci, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya gaba ɗaya gawa ga hukuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu girma, ayoyi suna da yawa da yawa akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu hattara, mu hattara, kar shedan ya ruɗe ka cewa kana kaza kana kaza, idan baka tace ba sai ka samu ba komai a wajen, ba komai, sai ka bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa masu girma, a wannan lokaci muna da buƙata mai tsanani na komai za mu yi, komai za mu yi. Dama ikhlasi sharadi ne, sharadi ne, kowa ya san wannan, amma nan ake samun matsala, ka ce kai ga abin da za ka yi, to ko an bar maka kayanka. Shi yasa Annabi sun ya ba da shawara, ya ce ku tsaya akan sunana, ina umurtan ku ku tsaya akan sunana. Sa'annan sai ya yalwata mana, ya ce da sunnan sahabban nan manya-manya, al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Malamai suka fassara da wayannan guda huɗu manya-manyan sahabbai wanda suka riƙe jagoranci a bayansa, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da Umar radiyallahu anhu, da Usman radiyallahu anhu, da Ali radiyallahu anhu. Ku riƙe kankan. A wasu hadisan suka nuna za a samu saɓani mai yawa, amma ka tsaya akan nan. Kun ka tsorata, ka tsaya, kar ka girgizu. Abdu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe da ƙarfi da haƙaranku na can mai ƙarfi, ku riƙe sunnan nan, kar ku yadda. Bi ma'ana abin da ake cewa ka riƙe da ƙarfi, ko da waɗansu sun jaka sai ka yi jawuwa. Ka ce nan sunna take. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ina maku kashedi da ƙirƙirar sabbin abubuwa cikin addini. Ƙirƙirar abubuwa cikin addini. Cikin addini, domin duk wani ƙirƙira a cikin addini bata ne. Baka da gyara a cikin nan. Allah ta'ala ya samu dace. Shi yasa ya ce da mu dukkan mu za mu shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk masallacin nan, duk inda ake sallah, duk za su shiga aljanna. Haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe ya ce sai dai wanda ya ki. Sai aka tambaye shi aka ce wa zai ki ya Rasulullah? Irin abin da aka tanadar mana aljanna, wa zai ki?
Yace duk wanda ya bi ni kaji aljanna. Duk wanda ya bi ni jin manzo Allah sallallahu ya shiga aljanna. Wanda kuma ya ki bi na shi yake. Da wa ake magana? Da musulmai ake magana, ba da kafirai ba. Su an riga an gama nasu aikin tuni. Ana magana ne da wanda suka ce musulmai. Yan uwa masu girma, wannan lamari yana da sauƙi, sa'an nan yana da girma. Ka buɗe ido da kyau, kar ka waye gari duk adashin da kai ba a rubuta ba, saboda baka bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa mu cikin masu bin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin wanda zai ci gobe kiyama.